When we came during the reforms in 2003, 2004, they were concerned.
Lokacin da muka zo batun gyararraki ko sauye-sauye a shekarar 2003 zuwa 2004, akwai damuwa sosai na yadda ake karkatar da kuɗaɗen shigar gwamnati. Hakan ya sa muka kawo tsarin biyan kuɗi na intanet wato e-payment.
The E-payment is direct payment to beneficiaries of government revenues.
Shi e-payment tsari ne da ake tura kuɗaɗe kai tsaye zuwa hukumomi da ma'aikatun gwamnati. Mun sha fama sosai da ma'aikatar harkokin gona, har ta kai mun cire wasu manyan jami'ai daga muƙamansu a wancan lokaci saboda suna kawo tsaiko a aiwatar da tsarin.
In Ministry of Agric against the implementation of the e-payment. But for this particular payment,
A wannan tsarin kam, tsari ne kamar madubi da zai ba da damar ganin shige da fice na kuɗaɗe a ɓangarorin gwamnati kamar ɓangaren shari'a, 'yan majalisa da kuma ɓangaren zartaswa. Biyan kuɗaɗe ga magadan ma'aikatan da suka mutu kuwa zai zama ɓangare ne na IP.
See the legislator, you see the executive in together, and on a day, mirror and see whichever kind of transaction you want to see. So for payments like death benefits, those ones are part of IPPIS, component of IPPIS. And the fear that the Auditor General exercised
Abin da babban akawu yake damuwa a kai shi ne kar ya zama an kawo tsarin kuma ba a iya aiwatar da shi ba. Kuma ga shi kwamitoci na tambaya cewa idan har babu matsala su fara aiwatar da tsarin. Tunda dai akwai tsarin da ake tura da kuɗaɗen kai tsaye, kuma ku kuka san tsarin da kuka bi wajen tantancewa kafin tura wa mutane kuɗaɗen, za a iya bin diddigi a gano waɗanda aka tura wa kuɗaɗen kuma a dawo da su asusun gwamnati. Na gode, shugaban kwamiti.
So you can trace the person that you have paid through your documentations and return those revenues to the government coffers. Thank you, Mr. Chairman.